Assalamu alaikum. Ya wanda ya ce da shi, ya Rasulullah inni uhibbuka, ya makela ina son ka. Ba kawai haka ya gaya masa, sai ce wallahi ya Rasulullah inni la uhibbuka. Sai da ya rantse tukunna, wallahi, sannan inni ya sauka inna ta taukidi, sannan ya saka lami na taukidi, inni la uhibbuka. Saboda ka san a tsarin maganar Larabci, idan akwai inkari a cikin magana mai mara ƙarfi, to kakan ƙarfafa maganarka. Amma an magana da kake faɗa ba a inkarinta, to ba sai ka sa ƙarfi ba. Kuma dai yana so ya karanta surat Yasin, zai ga yadda Laraba suke magana wajen fa'azazna bi salisin faqalu inna ilaykum mursaluna. Ko kaga inna, sai lokacin an yi inkari suka ce inna ilaykum mursalun. To amma da suka ƙarasa abin nan fa, sai suka kuma da aka zo gaba fa, sai su ce inna ilaykum lamursaluna. To so da annabi sun ya nuna masa, ce unzur ma ta qulu, jinjin wai magana da kake faɗa. Sai ce wallahi inni la uhibbuka. Kaga zo da rantsuwa, ya zo da inna ta tauki, ya zo da lamul muzahalaka ko kuma lamul mudi'a, ya zo da su, ya haɗa abu taukidi guda uku. Annabi sai ya yarda sake cewa da shi unzur ma ta qulu, jinjin wai magana da kake faɗa. Sai ya ce masa wallahi ya rasulullahi inni la uhibbuka. To da ya gama masa wani ya faɗa so uku, sai ya ce to in kunta tuhibbuni, bari in baka sharadi, in dai kana so na, fa idan la faqari tijfafa, tanadar wa talauci burdu. Burdu shine irin rigar da zaka ko ana Larabawa ko buzaye suna sami kama da alkyabba ɗin nan. To ka tanadar wa talauci wannan, domin yanda talauci yake samun mai so na yafi yanda ruwa ke gangarowa daga tudu zuwa gangare kwari. Abin da yake nufi a nan alaihi salatu wassalam shine duk wanda kake so to kana sha'awa kai koyi da shi a ko a wani irin zamani na duniya kuwa. Bari ba misali a nan Najeriya, lokacin da aka yi siyasa da ta wuce a nan Kano, Rimi ya gwamna. Jama'a da suka zama suna sha'awar Rimi a lokacin da ya yi wata riga aka yi yar ciki kuma ya saka wata falmaran a ciki, to sai aka ci gaba da yi ana kiran ɗinkin mai Rimi style. Duk mai ƙaunar Rimi haka yake yi. Shagari shi kuma da ita sai saka ya mata dan ɓareren aiki ana saka ta babu kai hularsa, shi kuma duk masu san Shagari sai suke, sai ake cewa da ita Shagari style. To abin da annabi sai kina mana, duk wanda kake ƙauna da shigarsa da ɗabi'arsa da maganarsa za ka dinga kwaikwayonta. To shi ya nuna a rayuwarsa ga baki ɗaya ya zaɓi talauci. Tunda Jibrilu ya zo tare da rakiyar Mika'il, aka ce in yana son duwatsun da suke ƙasar Laraba gaba ɗaya su zame masa zinare, su dinga bin sa kamar garken dabbobi, ya dinga amfani da ya ga dama da su. Sai ce yayi shiru, da aka jima sai ce baya buƙata. Inna dunya daru man la dara la wala yajma'uha illa man la aqala la. Duniya gidan wanda ba shi da wani gidan alahira ne, ba mai tara ta sai wanda ba shi da hankali. Sai ce na yarda in rayu annabi bawan Allah marar komai. Yace a ju'u yawman wa ashba'u yawman, wata ranar na samu abinci na ci, wata ranar na rasa in kwana da yunwa. Sai ce ranar da na samu na ci sai in wa Allah godiya, ranar da na rasa sai in kaskanta da kai in ta roƙonsa, na zaɓi haka. To tun da ya zaɓi wannan, to duk wanda yake son sa to dole sai ya zaɓi haka. Ba a ce ba za ka yi kuɗi ba, ko da za ka fi ɗan ƙaro na kuɗi zama na ba sa gabanka, a tafin hannunka suke, ba sa zuciyarka. Duk lokacin da wani abu ya taso na annabi aka ce ana buƙatar kuɗi, sai ka ba da su gaba ɗaya, ba za su dame ka ba, ba za ka zama bawan kuɗi ba, sai dai kuɗi su zama bayinka. To amma daga ran da mutane suka wagare kowa talauci yake tsoro, idan kuɗi ya shigo hannunsa ya zama kankamura, baya son kwabo ya fita, to baya ƙauna annabi sun ko da za a ji Qur'an daga nan zuwa maka ya dafa ya rantse ƙarya yake. Wannan haka yake. Shi yasa za ka ga a wancan zamanin saboda kowa ƙoƙari yake taimaka, babu wanda yake ƙasa a gwiwa wajen taimako. Suna Umar radiyallahu anhu zuwa ya tadda samari suna tafiya, yana khalifa sai ce ku zo kai samari, sai mu ji me ra'ayin matasa yanzu a cikin musulunci, me kuke da buri? Sai ɗaya sai amirin nuna so kake ka ji buri na? Ce sai ce buri na a ce masallacin nan na barsu na cika shi da kuɗi zinare har baki, amma an ba da shi a ce a ci gaba da yada addinin musulunci. Kaga ba ya sai Shagari su talaba ko bambalasta ko ya gina gida kamar kun ne, kawai so yake addini ci gaba. Kaga lokacin kuɗin ne bayinsa, amma shi ba bawan kuɗi ba ne. Ɗaya kuma sai ce ni buri na in cika masallacin nan na barsu namu da dawaki in ba da su a tafi jihadi. Sai ce Allah ya muku albarka. To su ma suka ce to ka ji ra'ayin mu matasa, kai kuma a wajen ka na babban me ra'ayinka? Sai ce ni kuma buri na a ce Masallacin nan na na cika shi da mutum mai imani irin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Kaga suna musu ƙwarewa. To wannan shine irin yanda ake buƙata, kuma ita ce magana da Annabi alaihi salam yake faɗa. Amma dai kaga mutane suna cewa ai Annabi ma na neman tsire talauci, to mutum ba mai gaskiya ba ne a wannan. Kama kama ike yi. Wannan maganar talauci da Annabi yake neman tsare faƙar ice faƙar, amma ce yake Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa hashirni fi zumratil masakin. Yana cewa na gurin Allahumma inni as'aluka fi ilal khairati wa tarkal munkarati, sai ce wa hubbal masakin. Kullum shi akan haka yake. Amma faƙaru shine mutsari da shi. Shi wannan faƙaru shine ka samu tsauri abin da ko ɗan Garba ba za ka iya samu ba. Ɗan Garba ku shine ka sami gero, Allah ya hore maka ajiwalin dutsen niƙa, a saka a raba beran nan biyu, a zuba shi a kwano, a zuba ruwa buta ce tashi ka zubar, ka sami ƴar kanwa ka zuba ka dinga ci. To a ce wannan ka rasa wannan, to annabi yana neman tsari akan haka. Riga ka rasa taguwa wadda za a sami yanki, a samu wuka ka yanka tsakiya, ita ce taguwa, ka zira nan abu ɗana abu ɗan ya so ka samu ƴar allura ka lallabta nan ka lallabta nan, to ka rasa wannan. To annabi yana neman tsari akan haka. Mutum ya rasa inda zai tsuguna, matsuguni gida, ko da bukka ce haka, ko da a sa zana a ɗan kare, mutum ya gari ba shi da wannan, to yana neman tsari akan haka. Amma idan za a samu inda za a saka zana a ɗan kewaye ban ɗaki, ka shiga kwanan ka ɗaya, da shi za ka ci tuwo, da shi za ka sha kunu, shi za ka sha fara, shi za ka sha ruwa, butar ka ɗaya da ita za ka yi alula, da ita za ka yi tsarki, da za ka yi wanka, wannan ba komai. Sahabbansa duk akan haka suka tafi. Shi yasa lokacin da Salmani zai rasu, aka shiga gurin Salman al-Farisi radiyallahu anhu, sabai suka tare Salmani yana kuka. Salmani lafiya, rasuwa fa za ka yi? Sai ce kun san zan yi kukan mutuwa ne ni? Tunda ba zai kukan mutuwa ba, tunda Annabi alaihi salamu cewa inna Allah yarda bi rida Salman, Allah yana yarda da yarda Salmani, duk abin da Salmani ya da shi Allah shi ma ya yarda da shi. Wa yaskhadu bi sakhadi Salman, Allah yana fushi da fushin sa, da Salmani ya fushi da abu to da Allah ya fushi da shi. Sai ce innal jannata la tashtaqu ila Salman, ji aljanna tana begen Salmani ya rasu ya shiga cikin ta, aksar min ishtiyaqihi ila aljannati, sama da yanda shi ke so shiga aljanna. Aljanna ta fi son ya shigo cikin ta fiye da yanda yake so shiga cikin ta. Sai ce to ni ne zan yi kuka saboda mutuwa? Ce abin da nake kuka kawai zan mutu na bar abin duniya da yawa. Sahabin da ya shiga gurin sai ya ce na rantse da Allah babu abin da Sa'adu ibare banda buta da kwano, amma kuka yake. Saboda sun ga shugaban tafiyar gaba ɗaya ga yanda yi. Sai na Umar radiyallahu anhu lokacin da shekararsa 2 bai sha nono ba, bai ci nama ba, daga dabino kawai sai ruwa, sai da shekara 2 cir. Da aka rasa aka ga jikinsa ya fara kuraje, aka dasa yanda za a yi masa, aka ja aka samu matan annabi sama aka shawo kansa, aka ce zo su roƙe shi ya yi haƙuri. Da aka zo aka saka masa guda biyu a gaba da Nana Aisha radiyallahu anha da Nana Hafsa radiyallahu anha, suka zo suka same shi. Su dama ko zamanin annabi sama su suke karta a tsakaninsu, suka zo suka same shi suka ce an turo mu zo mu ja hankalinka, ka kwantar da hankalinka, ka tsanci nama, ka samu kakire kana dan hadawa da gurasa kana ci, muka ɗauka zuwa maka nan. Sai ce wane ne ya ce ku zo ku yi min wannan? Suka ce ai alƙawarin ce da fa na san kowa da sai jikinsa ya gaya masa. Sai ya ce haka dai aka ce maka saboda haka kai haƙuri. Sai ce mata, sai ce da ita Aisha, ai na taɓa zuwa gidanku a lokacin annabi na da rai, me aka tarar da annabi na ciki alayhi salam. Ke kuma Hafsa yaya mazaunin annabi sama a gidansa ya ike, irin abincin da yake ci da shimfiɗarsa. Sai suka faɗa shimfiɗarsa alayhi salam har ya bar duniya kamu 2 ce da rabi, faɗinta kamu 1 da rabi, duk ya fi ƙarfin kowane masaraki a duniya. Kuma ta ce rigarsa nawa? Ta ce rigarsa biyu tak. Ya ce to ai mu uku ne muke tafiya, ɗaya sai ya wuce, shine annabi alaihi salamu ya kai gacin da yake so ya ji sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya abokin kuma shine Abubakar, shi ma ya gama ya wuce, shi ma ya tadda shi, ya saura na uku. Ya ce yana canja tafiya taku ɗaya in na saba daga inda suka tafi har abada ba zan riske su ba. Ya ce so nake na je inda za su. Su da gaske suke, saboda su tun da annabi alaihi salam gaskiya ita ho da ita, Ba sa shakku a kansa, ba kuma sa tsammanin, ba sa kallon sa mazaunin zai yaudare su. Shi sa a zamanin sa wanda duk suka zauna da shi alaihi salatu wassalam, an ce ba su taɓa cin abinci sun ƙoshi ba, ba su taɓa cin abincin da aka yi surfe ba, ba su taɓa cin abincin da aka tankaɗe ba, saboda baya yi. Haka suka tafi a kai. Kuma a lokacinsu idan mutum mai wadata ko mai mulki ya nemi auren yarsa ba za su ba shi ba. Abu Darda ya aiwa khalifa ya turo yake yana son zai aure ɗansa, za a ɗaura masa aure da yarsa, yace yana so, sai ce ba zan ba shi ba saboda san da nake mata. Inda ba na son ta sai in kai ta gidan da za ta huta, amma tun da ina son ta ba zan kai ta gidan da za ta huta ba. Me yasa ba son kai ita gidan za ta huta? Saboda koyi da Annabi alaihi salam ya kai ɗansa Fatima radiyallahu anha yake cewa bid'atun minni, tsokar jiki na ce yuzini man azaha, wanda duk ya cuce ta ya cuce ni. Da ya tashi ya kai ta gidan miji ta dinga aiki sai da hannunta ya dinga ruwa. Da ta zo ta ce ba ta baiwa ta taya ta aiki kafin ta warke, ba zan baki ba, haka zaki ci gaba. So da shine za ta samu ɗaukakar daraja a lahira. To so da tunda sai gane wasu ya ɗora iyalinsa akan haka, duk mai hankali to wannan tsarin ya fita, so da lahira ba gurin wasa ba ne. To wannan ita ce magana ta gaskiya. Mutumin yau baya son gaskiya. Saboda haka in ya zo magana sa Annabi alaihi kawai sai dinga kewayawa yana shan fate-fate yana Annabi alaihi san raƙumin yara. Ko ne yaro ya fito ƙofar gidansa ya ga raƙumi na raƙumi na raƙumi zai lolo yana munna, in ya ga ta bakin ƙofar gidan zai ba wanda zai raƙumin zai zo yana ƙofar gidan, sai yana cikin gidansa a guje. To haka muke wa Annabi alaihi salam yanzu, kowa zai ce yana son sa, amma an maganar aikinsa ta taso kowa sai janye. Musamman wannan magana ta talauci nan da ake faɗa ce shi yana son sa. Kuma wata hikimar a ciki, wato idan aka ce kana da maganin maciji, in ka ga maciji kai za ka bi shi a guje ka kamo, ba zai iya sarar ka ba, za ka yanka shi ka cire dafin ka sha, ka kuma je ka yi duk abin da za ka yi da shi. To idan kana da wannan mace ba zai iya kuma sai kake da 'yan yara ƙanana 'yan shekara 3 shekara 4, za ka iya kama macijin nan a gaban wayannan ƙananan yaran ko sai ka ga ba sa nan za ka kama? In ka kuskura kana da yara masu shekara 3 shekara 4 a gabansu kana kama maciji ka yanka kai abin da kake, ran da baka na in sun ga maciji ba su da magani me za su yi? Kama za su yi. In suka kama me zai musu? Saran su zai. Saboda haka Annabi ya ki duniya saboda kar a bayansa mu rungume ta ta halaka mu. Wannan kawai shine hikima. Assalamu alaikum.